Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya Litinin da daddare da misalin ƙarfe 9 na dare ne unguwar KKB suka fuskanci mummunan tashin hankali, inda 'yan bindiga suka shigo cikin garin kuma suka tafi da jama'a da yawa. Hakan ne ya sa Demokradiyya TV ta shigo cikin garin KKB domin jin ya lamarin ya faru, shin ya suka fuskanci wannan tashin hankali. Ga dai ta bakin yadda mutane da yawa suka bayyana mana yadda wannan lamarin ya faru, inda a cikinsu ma har da waɗanda suka samu suka kuɓuta daga wannan iftila'i.
Sunana Salisu Aliyu.
To, wane ƙarin haske za ka mana game?
To, jiya misalin 8:30 zuwa 9 na safe na dare, bayan mun yi idar da sallah, ina falo na, sai ga soja ya zo cikin uniform, su su biyu suka zo, suka buƙaci su tafi da ni. Na ce, "Me ya faru?" Suka ce suna su tafi da ni in ba su haɗin kai. Daga nan ni kuma na dinga inna lillahi wa inna raji'un, inna lillahi wa inna raji'un. Na fito falon matana, sai na ga yara na already sun riga sun killace su, su uku. Na ce kar su kuka, su addu'a ne kawai, inna lillahi wa inna raji'un. Suka fito da mu waje, suka ce ba su haɗin kai ko su kashe ni kawai. Daga nan sai na fara kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce su wannan abin da suke so in ba su haɗin kai. Ni ce, to me suke so musu? Tana na riga na fito, ba wai gudu ne ba. Suka ce, waye mai wannan gida? Suka nuna gida. Su nace mace ne ma, ita ma aro aka bata. Wannan gidan fa? Nace dan kabu kabu ne. Yana ina? Nace bai dawo ba. Ai sun ji akwai iyalan shi. Nace eh. Suka ce in bubbuga musu. Nace in bubbuga musu da cewa mene? Ga fa abin da suka ce za su kashe ni ne fa. Nace eh, na yi kalmar shahada. Suka ce suna so, ba sa so su yi harbi, suna ba so in dai ba su haɗin kai. Na kwankwasa so biyu, na biyun suka ansa. Wane ne? Sai ɗaya daga cikin su suke na sai na cewa in ce ni ne, ni ne. Sai na ce Baban Salma ne, da yake dama sun san da wannan suna. Buɗe wanda suka yi ko duk cikin su su biyu sai suka shiga ciki. To sun shiga ciki, ɗaya sai ya dawo, sai ya tafi da ya zo ya kira ni, ya ja ni muka shiga ciki. To akwai ɗaya tana da ɗan taɓin hankali, ta fara musu ihu za su buge ta. Sai na ce a'a, wannan tana da matsalar taɓuwa, in zai yi don Allah ku ƙyale ta. Suka ce to. To a ciki dai gidan dai sun tafi da matan mai gidan, don already mai gidan baya nan kamar da ce, da matan mai gidan da yara guda shida, kaga su su bakwai kenan. A nan suka bani da ni da ita wannan mai ɗan taɓan hankali ɗin da kuma wasu ƙananan yara guda biyu, zaka ma suna gida. Su ba a tafi ba, an ce ba a tafi da mu ba. To ni kuma yara na guda uku da suka fito da su, daga baya na gano ashe sun bar ɗaya, suka tafi da biyu. To matana lokacin ba ta a gida. To akan kafin a hau tsani ashe tana dawowa. To a nan sai suka haɗe da ita, suka haɗe da ita suka fito. To ɗaya daga cikin yara shi namijin, Allah da ikonsa, Allah ya kuɓutar da shi, ya ce daga baya wajen ƙarfe 2n dare ya bugo mana waya cewan gashi a keken makera ya sami kuɓuta. Na sa yayan shi ya je ya ɗauki mashin ya je ya ɗauko cikin daren. To daga nan kuma Yara da matana guda ɗaya da yarinya na guda ɗaya.
Yaranka nawa ne a nan suke? To yanzu jimillar mutanen da suka tafi da su sun kai guda nawa gaba?
Yanzu a nan dai kusa da ni dai kawai guda tara. Guda tara ko ma 11, tunda akwai wani gida da aka gaya ma wata mata da goyonta an tafi da shi. Eh, tunda ɗaya.
Wani irin kira za ka yi ga gwamnati domin ganin?
A to, gwamnati kenan dai abu dai a maganan kidnapping ɗin nan da shauransu, ana zargin duka sojoji ne, tunda sun zo a cikin uniform da sojoji ne. Wannan kuma bindiga nasu irin wannan manyan ne da ake cewa AK-47. Saboda haka mu kiranmu da gwamnati su ba mu jami'an tsaro ya za ka kare mu da dukiyarmu da rayukanmu, wanda shine zai sa kawai mu sami zaman lafiya. Tunda abubuwan gaskiya sun mana yawa. Mu nan ba mu da jami'an tsaro, ko police station ba mu da shi wanda in wani abu ta taso su yi maza ɗaukar mana wani nauyi wanda za mu sami sauƙi. Ba mu da kayan aiki.
Tunda abin ya faru kawo yanzu babu wata tuntuɓa da kuka samu daga su waɗanda ake
Eh to, zuwa jiya har ma wajen ƙarfe 4 zuwa 5 na asuba ɗin yau, sojoji daga waje suna ta zuwa. Hatta yaro na ma da ya kuɓuta ma sun zo sun kira shi wajen ƙarfe 4, suka ɗauke shi wai ya je nuna musu hanyar da suka bi. Muka ba shawara muka ce to ai maimakon wannan ina laifin su bi hanyar da ake sa ran za su fita wajen Kujama. Sai suka bi ta nan baya wanda suka zaga ta menene ko keken makera ne, Malam Kasimu ne ko ne kuka san abu ne suka zaga can. To shine daga can wajajen ne shine da ya samu ya suce musu sai ya ce gashi a keken makera, wanda kuma mun san daga nan za su fita ne ta can Eastern Bypass, wanda shine zai zaga da su a Kujama. Saboda haka mu gaskiya mu nan ba mu da matakan tsaro, ba mu da shi kawai.
Kenan ba ku samu kira daga can gurin mutane?
Har yanzu ba wani wanda ya kira ni. Waya na kuma is on. Abinda kawai nake tunani, shin matana dai na san ba ta da waya, amma ita yarinya na akwai waya. Ina kyautata zaton waya akwai hannunta.
To in ma ba waya ma wani abu, to shin cikin lambobi na akwai wanda za ta iya kira off head wanda ko da an kira? Tunda su ma makota na dai matan da akwai matan da aka ce ta tafi da wayanta. To amma ana jin ya nemi waya din shi mijin din switch off.
Mun gode.
Sunana Ibrahim Abdullahi, amma an fi sani na da Wali.
Shin me za ka iya cewa game da wannan lamari da ya faru jiya kenan?
Kai, wannan lamari ai ba daɗi ai. Dan mu za mu faɗi cewa ba daɗi. Saboda ni matana duka duka auren mu bai wuci kwana 25 ba. Da kuma matan wana da 'yar shi, wallahi suka kwashe mana su daidai can saman kan dutsen can. Wallahi suka tafi da su. Mun kira waya, mun kira waya, wayoyinsu duk a kashe. Dan ni matana na san tana da waya a hannunta. To mun kira waya kuma a kashe yake. To mu dai yanzu ai sai dai addu'a kawai.
Kenan su waɗanda suka tafi da su ba ku samu kira daga wajen su?
Har yanzu dai especially gaskiya handin mu har yanzu su muke jira gaskiya tsakani ga Allah. Su muke jira tun ɗazun muna jira, to wasu sai su ce sai an jima kila ko sai da yamma haka za su iya kiran mu.
Wannan yanki yana fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubale a baya-bayan nan. A ban sani ba ko za ka iya tuna yanayin da kasance a ciki, musamman ma watanni 2 da suka wuce, wanda mun samu labarin irin wannan abin ya taɓa faruwa.
Eh, sosai.
Bai shafe ku ba wancan lokacin sai wannan karan da?
A gaskiya bai shafe mu saboda can ƙasa ne aka yi. Wancan da aka yi da daɗewa a nan sama ne, amma wannan kuma yanzu da aka yi can ƙasa ne, amma na yanzu kuwa nan ne suka zo.
Duk lokutan da abin ke faruwa babu wani ɗauki da kuke samu daga mahukunta?
Sai daga baya, bayan abin ya riga ya tafi sun shiga daji da su. Mallam, sannan sai kaga an sun zo, ko dai sojojin da suka zo jiya an ce sun ɗan bi su, sun bi ta ciki amma ba su san direction inda suka bi ba gaskiya tsakani ga Allah. Suna ta ƙoƙari su san direction inda suka bi amma gaskiya ba su sani ba. So haka ne dai suka yi iyakan da za su yi suka juya suka koma.
Babu mamaki akwai saƙon da kake so ka isar wanda ba mu tambaye ka ba.
Eh to, sako dai da muke so mu isar, wannan wuri wuri ne wanda in baka iya kama ko dan two bedroom flat ɗinka maybe a waje can cikin tsakiyar gari, in ka zo nan wurin zaka same shi da sauƙi. To kuma sun ga mutane duk ana dawowa an raja'a an koma nan wurin. To wannan abu yanzu ba zai sa kowa ya gudu ba. Akwai mutane yanzu da yawa yau da ka sani ko ƙanina yau da ka sani cewa shi ya ce ba su ƙara kwana nan ba. Za su koma cikin gari. To kaga nan muka samu sauƙin hayan. To amma kuma nan ɗin shine wahala. Gwamnati ta share mu, babu titi, ba komai, ba wani abin da dai ka sani dai, ba security completely. Ba mu da security ko kaɗan.
Mai unguwa Sa'idu Muhammad KKB.
Kai ne mai unguwan wannan?
Eh, ni ne mai unguwar garin KKB.
To shin me za ka iya cewa game da wannan lamari da ya faru jiya?
Kai, mu fa abun fa tsakani ga Allah ya ba mu tsoro. Ya ba mu tsoro fiye da yadda ba a zata ba. Tunda mutanen nan sun gallabe mu, sun faɗo mana gaba ɗaya. Saboda abun al'amuran sai a hankali. Saboda duk yanda ya taso, yanda abubuwa ke tasowa, sun afko mana, sun faɗa, sun ɗeban mana jama'a. Sun zo sun yi harbe-harbe, a halin kuma ba mu da jami'an tsaro a yankin nan. Ba mu da jami'an tsaro. Sai daga baya yau suka dinga zuwa har da daddare ma asuba haka sun zo. To Allah kuma ya taimaka dai nan dai ba su harbi dai kowa ba. Amma sun tafi mana da jama'a, maza da mata.
Za su kai kamar nawa?
Eh, lallai aƙalla za su kai kusan 25. Za su kai kusan 25 in aka ce aƙalla kenan.
Da misalin to ƙarfe nawa wannan abin ya faru?
Yawwa, wannan abu ya faru wajen misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuka na dare. Tunda a lokacin na ruwan na ya ɗan tsakai da haka kenan suka faɗo mana. Sai dai muka ji harbe-harbe.
To a matsayinka na mai unguwa, wani irin kira za ka yi da gwamnati domin ganin ta ceto waɗannan mutanen da aka
Yawwa, to mu abin da muke so ga gwamnati ta taimaka mana da jami'an tsaro kowane lokaci, ta riƙa kula da rayukanmu da mu da iyalinmu. Saboda in ba don haka ba akwai matsaloli. Muna ƙoƙari su taimaka mana. Kaga muna da matsalar hanya kafin jami'an tsaro ma su zo mana daga wani wuri. Duk abin da za a yi mana an mana.
Akwai zargin da wasu suke yi cewa akwai wato masu sanar da ire-iren waɗannan mutane, wato informant a turance kenan, a cikin ire-iren waɗannan wurare da abin ya ta'azzara. Me za ka ce akan haka?
To, mu dai so muke abin da za mu ce, Allah ya shirye su, masu shiryuwa ne. In kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai da su.
Amma shin irin wannan abin ya taɓa faruwa ne tun a baya?
Eh, ya taɓa faruwa.
To wani Mataki gwamnati ta ɗauka?
To ta zo dai sun zo sun duba, sun dudduba, sun yi iya bakin yin ƙoƙarin su, amma dai a game da wajen security a ban mana shi a yankin nan, gaskiya ba a ban mana ba. Ba a ban mana security wanda yake kula da mu ba. Sai ƙoƙarin ma da muke yi namu na 'yan gari haka, na 'yan sintiri ɗin nan haka, suna bakin ƙoƙarin su, duk abin da ya taso za su yi ƙoƙari, suna ɗan ƙoƙari.
To yanzu kai tsaye muna iya cewa rashin isassun jami'an tsaron ko kuma rashin jami'an tsaron ne yasa waɗannan 'yan ta'adda suka addabe ku a lokaci bayan lokaci.
Yawwa. Yawwa.
Baya bayan nan.
Eh, rashin jami'an tsaron ne. Tunda inda muna da su, ka gani za mu samu sauƙi. Za mu samu sauƙi. Ko ba gaskiya ba, za mu samu sauƙi. To sai ya kasance da an sun ta faɗo mana, sai dai jama'a gari za a yi ƙoƙarin bakin abin da Allah hore da addu'o'i. Abin da muke ciki kenan. Amma dan jami'an tsaro kan gaskiya ba mu da su a nan. Wanda za a ce ca siyo ca, ba mu da su. Wanda ma Allah ya sa na nan Millennium City suna ƙoƙarin da sun je an kawo mana za su ɗauki haka. Don jiya ma tsohon sojoji sun zo. Sun zo da daddare. Suka zo nan daidai nan suka same mu. Da suka same mu nan suka ce ina suka, muka ce to suna kaɗa da shi sun yi. Eh, bayan abin ya faru. Sun zo kan tabbas sun zo, sojoji nan sun kawo mana ɗauki. Daga ma har suka hau kan tsaunin nan da motocinsu guda uku, wa'ansu kuma suka bi a ƙasa suka yi gabas. Wannan jami'an tsaro. Don wannan soja na Millennium City, tsakani ga Allah, yana da ƙoƙari. Wanda aka kawo mana ɗin nan yana da ƙoƙari. Tunda duk abin da ke na da a ƙasa ma yake tafiya. A ƙasa yake tafiya. Ba zai hau mota ya ce a'a, sai ya sauka ƙasa ya ta tafiya. Yana nema, ana neman 'yan ta'adda na.
Yanzu idan muka yi la'akari da kalamanka, yana nuna cewa idan aka samu jami'an tsaro kuna fata kuma kuna sa ran za ku samu sauƙin wannan.
Yawwa, za mu samu sauƙi da yardar manzon Allah da addu'o'i. Yawwa. Dan abubuwan ya dame mu, don kowane zai kwanciya, zai kwanta ido ɗaya, ɗaya a rufe, ɗaya a buɗe. Haka muke kowane lokaci. Ana cikin yin abun ɗif aka ɗauke mana wuta. Gaba ɗaya an ɗauke ta.
Kullum ne.
Hakan na nuna cewa akwai zargi ko kuma cewa burbushin hakan daga wato jami'an hukumar wutar lantarki, rarraba wutar lantarki.
To shine muke duba, muke ɗan tunani. Muna ɗan tunani. Dan lokacin da an ta sai muga ɗif.
Suna tafiya.
Sai an gama kuma sai mu, to kin ji yanda abin ke ɗan dama mana hankali kaɗan daga ciki. Amma muna roƙon gwamnatin Kaduna ta taimaka mana mu dai da jami'an tsaro mu samu zaman lafiya a jihar Kaduna da sauran yankuna da hanyoyinmu, ba mu da cikakka hanya. Da yanzu gashi hanyar tamu ka gani, wani lokacin aikin kai da kai muke yi. Muna aikin da kai da kai. Dan jiya ma kune 'yan kwanan nan haka muke samu je mu samo marmara mu ɗan sassa inda dai 'yan ƙarafunan mu za su riƙa ɗan hawa mu da samu mu ga mun shigo gari mun fita kuma. Muna da matsala, hanya ta fi dama mu da wannan rashin kwanciyar hankalin nan, su ne suka dama mana rayuwa, su ne kawai suke dama mana rayuwa.
Daga wasu rahotanni da muka tattara a baya-bayan nan sun nuna cewa al'ummar wannan yanki kusan ba sa maraba da wato shawarar a yi musu hanya saboda suna gudun wai za a ƙwace musu gidaje da sauransu.
To ai hanya, hanyoyi su ne gari. Hanya duk inda take ita ce gari. Dan ba hanya akwai matsala. Dan ba hanya akwai matsaloli.
Wato yin hanyar zai taimaka ke Rage
Zai taimaka. A zai taimaka. Tunda yanzu inda Allah ya sa da hanya haka, kowane lokaci idan suka zo, abin Allah kyauta da mun kai kuka za a ga ca. Ba kamar lokacin za a to ana ta wahala, ƙarfe ya dinga wani matsala da sufurin Yawwa, sun gama cin karensu babu babbaka sun tafi.
Kafin sun gama cin karensu babu
To ka ko in da lafiyayyen hanya, kafin lokaci dai in Allah ya taimaka, ko dai sun ɗauki jama'a za su yi nasa da za a mami wa'ansu. Za a samu wa'ansu da yardar manzon Allah da addu'o'i. Muna roƙon gwamna ya taimaka mana, mai girma gwamna namu na Kaduna ya taimaka mana game da hanyoyin nan da wannan jami'an tsaro. Mu suna damu mu, wannan abubuwa na dama mana hankali kowane lokaci, cikin zulumi muke in time.
Sunana Isa Jibril, amma an fi sani na da Baban Ummi.
Shin me za ka iya tunawa game da abin da ya faru jiya da daddare a
Gaskiya abin da zan iya tunawa, jiya da dare misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 saura, mun samu baƙi da dare, kidnapper sun shigo suna bi gida-gida suna kwankwasawa. Mun fara jin su daga gidan makocina, sun shiga sun ɗauka mutum bakwai.
Suka shiga ɗayan, suka ɗauka mutum biyu nan gurin gida nan suke tara mutane. Sai suka shiga gidanmu suka ƙwanƙwasa, suka yi ta ƙwanƙwasa, ba mu magana ba. Matana ta fita tana hanyar dawowa, sai suka ganta da yarinya na a baya da wani ƙaninta zai rako ta zuwa gida. Suka tare ta, "Ina za ki je?" Sai ta ce asibiti za ta je, za ta kai yarinya asibiti. Sai suka ce ƙarya ne, ba su yadda ba, shiga cikinsu mu tafi. Suka sa ta ciki za su tafi, suna zuwa daidai suka ce, "Wa tashi mu tafi." Sai ta ce yarinya na ba ta da lafiya, kuka take. Sai ɗaya daga cikin sai ce, "Oya ki koma." Sai ɗayan ya ce ba za ta tafi ba, sai mun tafi da ita. Sai ɗayan ya ce, "Haba, kana ganin ba ta da lafiya, kunnen ta fa ke ciwo, ka ƙyale ta mana." Za ta tafi, sai ɗauka bindiga sai buga mata akai. Sai suka ƙwata hijabinta, suka yayyanka hijabin, suka ɗaɗɗaure ma sauran hannu a baya.
Kenan ba su tafi da matar taka ba?
A Allah ya kuɓutar da ita. Har sun ɗaga za su tafi, sai ɗaya daga ciki ce a'a, sake ta, tunda dai yarinya ce ba ta lafiya, kuma ga goyo, yarinyar ta dame su da kuka, tana ta koke koke. Sai suka ce to sake ta dai ta dawo. To shine.
Rakiyar nata kenan da suka tafi?
Eh, sun tafi da ɗan rakiyar ta, ƙaninta.
Sun tafi da ƙaninta?
Sun tafi da shi, eh, sun tafi da shi. Sannan kuma ni akwai abin da yake shige mun duhu, maganan wutan gurin mu gaskiya. Farkon faruwan abin, daidai lokacin sai aka ɗauke wuta. Aka ɗauke wuta gaba ɗaya. Suna gamawa bai wuce minti 15 da tafiyansu ba aka dawo da wuta. To abin mu yana shige mana duhu gaskiya. Wutan ya ne, ko ma'aikatan ne suke kashe musu su gama abin da za su yi ne, ko ya ne, Allahu alamu. Mu gaskiya wannan Gaskiya muna zargi su, ya kamata su warware mana zare da abawa su NEPA, menene hukuncin ɗauke wutan daidai lokacin haka?
Ko kuma akwai alaman tambaya?
Duka so ukun da ake zuwa, duk so ukun da ake zuwa haka yake faruwa.
Wannan harin ba shi ba ne na farko.
Ba shi ne na farko ba, an shigo na uku, wannan shine na uku da aka yi mana.
Amma Da suke sun taɓa tafiya da mutane banda wannan karon?
Ba wanda za su shigo ba su tafi da mutum ba. Ba wanda, wannan muna kiyasi ma sun tafi da wajen mutum 35 ake lissafi.
Amma duk shigowar da suka yi, gwamnati ta taɓa ɗaukan wani mataki a kai?
Kai, gaskiya ni dai ban ga wani mataki, tunda ba mu da security ma. Wai a ce ga security da yau gwamnati ta turo mana idan irin wannan abun ya zo su taimaka mana, gaskiya babu. Kuma ga yanayin hanyar mu, kaga daga inda za su taso su zo, ko ma za su zo sun riga sun gama abin da za su yi. Gaskiya babu hanya. Amma a ce ana cikin irin wannan abun da za a ce inda akwai wuta, su kansu za su ji tsoron yin wani abun. Amma ana farawa, wallahi daga an fara za a ɗauke wuta. Kuma ba za su dawo da shi ba sai mutanen sun tafi, sun fara barin garin, sai ga an dawo da wuta. To kaga mu gaskiya wannan abu dai NEPA mu muna zargin su, maybe suna da hannu a ciki gaskiya. Tunda wannan abu ne wanda yau abu ne wanda ana buƙatar haske. Yau da da hasken nan ba za ma su so su shigo ciki. Ku duba gidan nan fa, daga inda muke yana da nisa. Za zo a tattara mutanen shi gaba ɗaya, an kwashe shi, shi da yaran shi da matan shi duka. Wancan an ɗauke mutum bakwai, mutum ɗaya fa, gidan ɗaya an kwashe mutum bakwai. Wannan an ɗauka mutum biyu, da wanne mutum zai ji? Ga abin da zaka ci ya zama maka wannan.
Shin gaskiya wani irin kira za ka yi ga gwamnati domin ganin ta taimaki waɗannan mutane?
Gaskiya kiran da muke mu dai na farko muna buƙatar security. Gaskiya ba mu da security kwata-kwata. Yau a ce abu ya faru ba mu da shi, ko irin duty post ne a ce an taimaka ai mana a nan anguwan, babu. Ga hanyar mu, ko da an kira barin sojojin na Millennium City, gaskiya jiya sun taimaka mana tsakani da Allah, dan sun zo ba su bar nan ba sai da gari ya waye zumbur, su ne har cikin daji sun shiga, sun yi ƙoƙarin su gaskiya. Da kafa kwamandan su yake yawo, suke tafiya su shiga duk inda suka san za su same su sun bi. To Allah dai bai sa sun same su ba, kuma gaskiya sun yi ƙoƙarin su tsakani da Allah.
Sunana Shamsuddin Abdurrauf, ana mun inkiya da Dr. Shamsuddin Abdurrauf.
Shin me za ka iya cewa game da wannan abu da ya faru jiya da daddare a Keke?
To, farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai mun tsinci kanmu a cikin wani irin yanayi na tsaro. Don gaskiya kusan wannan abun ya faru a kan idona kuma ya faru a kunnina. Saboda a asibitin da nake wakilci a nan, a kusa da wurin na ji harbi. Saboda lokacin ina tare da iyalina a wurin, ta ɗan yi bacci haka ma muka ji, na ji ƙaran bindiga ya kai tashi bakwai a wurin. Wannan abun ya faru ƙarfe 9 da minti 2. Dan ba zan manta ba, na kamo Liberty ina saurara a lokacin wani program da suke yi. Daidai lokacin sai na ji kamar abun nan, sai na kashe rediyon. Sai na ji wannan harbin, mata ta tashi a firgice haka. Na ce da Allah me abun wani firgita, ba wani abu ba ne. Ta ce baka ji ƙaran da aka ji, baka ji ƙara ba? Na ce na ji, knock out ne. Saboda ƙaran da na ji, na ji ƙaran kamar knock out ne a lokacin. Sai ta ce knock out, na ce eh. Can sai na ƙara jin wani ƙara ya ƙara faruwa. Ta ce wai baka ji abin ke faruwa? Sai nake jin yaran anguwa suna cewa ƙarya ne, ƙarya ne.
To ƙarya ne, ƙarya ne. Sai nake tunanin cewa a'a, to wannan abin da ya faru fa, ina jin irin 'yan sanda ne suka zo tarkata irin yaran na 'yan shaye-shaye marasa ji haka. Abin sai ya fi ƙarfin haka. To sai na fara ganin ana guje-guje, ana harbe-harbe a wani lokacin, sai muka tabbatar da cewa lallai akwai matsala, akwai baƙin da suka shigo garin nan. Ina wannan lokacin sai na fara ganin kiraye-kirayen wayan mutane. Sai na maza na sa wayana a silent saboda abin yana faruwa a within area da nake wurin. Dan kar abu nan ya attracting ɗin su su ji akwai alamun hayaniya a wurin da nake. Sai na sa silent a wayana, ina ɗan ansa kirayen mutane daga cewa baƙi sun shigo.
Sun kwashe tsawon wane lokaci kenan suna wannan aika-aika?
To gaskiya aƙalla sun ɗauki wajen tsawon awa 1.5 zuwa 2 suna gabatar da wannan abun a cikin garin nan. Kuma har zuwa wannan faruwan abun, gaskiya ba mu ga wani ɗauki da aka kawo a wani lokacin ba, sai bayan abun ya gama wakana. Kuma dangane da bayanin da jama'a suke ta yi akan wutan NEPA, gaskiya akwai zargin wannan. Saboda a lokacin da aka ɗauke wuta, an ce to ni bari ma in tashi tafi gida, saboda sakamakon gidana ba wuta, dama na tsaya in sa caji ne aka ɗauke. Bayan an gama wannan abun can sai aka kawo wuta. So kusan duk lokacin da abun nan zai faru, gaskiya wannan abun yana faruwa. Muna samun wannan issue ɗin na maganan ɓangaren NEPA.
Shin akwai wani naka da aka tafi da shi?
Eh to, gaskiya akwai nawa. Saboda akwai 'yan uwana kamar da ake maganan wancan mai mutum bakwai. Duka sun shafe ni, nawa ne. Mutum bakwai aka tafi da su a gidan. Ina ji 'yan ƙananan yara ne kawai guda biyu, sai shi mai gidan da Allah ya sa baya nan a gidan, sai wata mara lafiya a cikin tafiyan ya sa ba a tafi da ita ba, amma duka gidan an ɗebi mutum bakwai da waɗansu baƙi ma da yaran ma da ba a gidan suke ba.
Tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu ba wata tuntuɓa da kuka samu daga su waɗanda ake zargin sun tafi da waɗannan mutane?
To gaskiya kawo zuwa yanzu dai har yanzu ba mu sami wani labari cewa an kira wani ko don jin wani abun da ake ciki ba. Gaskiya har zuwa yanzu ba mu samu wannan ba. Sannan kuma da Allah kiran da za mu yi ma gwamnati, gwamnati ta dubi Allah, ta dubi annabinsa, ta kawo mana ɗauki a cikin yankin nan. Don muna da matsala da ƙalubale akan abin da ya shafi tsaro. Babu security a cikin anguwan nan, kuma gari ne wanda yake da al'umma sosan gaske. Akwai al'umma a cikin garin nan. Al'umma akwai, ya kamata a ce an duba al'umma da suke cikin garin nan. Kuma su ma 'yan adam ne, sa'an nan kuma suna daga cikin wanda suke ba da gudunmawa wajen tafiyar da wannan gwamnati. To ya kamata a taimaka a duba. Muna da ƙarancin hanya a cikin garin nan, kuma ba wani hanya ne wanda ya taka kara ya karya ba wanda za a ce gwamnati ba ta iya waiwayan wannan yanki ta ce ta musu hanya ba. To amma ba mu da hanya. Hanya na daga cikin cikas da muke samu wurin kawo ɗauki akan kari a cikin wannan gari. Ko ku kanku shaida ne, a shigo nan da kuka yi kun tabbatar da yaya hanyar garin nan yake. To muna da wannan ƙalubalen gaskiya da muke fuskanta akan matsalan tsaro a cikin yankin nan. Babu wani division, babu wani abun nan.
To a ƙarshe, me gaskiyan raɗe-raɗin da ake yi cewa biyo bayan faruwar wannan lamari da safiyar Talatar nan al'ummar wannan yanki suna ta ficewa daga wannan wuri saboda tsoron kada su ma abin ya ritsa da su?
Ba ƙarya ba ne, akwai su. Akwai wanda a hakan ma a jiyan ba su iya kwana a cikin garin nan ba. Waɗansu wanda suke ganin cewa ba su da inda za su je, ba su da mafaka, sukan iya da su waɗansu sun dawo da safen nan, waɗansu kuma sun bari. Kama cire kowa, hatta ni nan ina daga cikin wanda nake tunani akan yaya zamana zai kasance a cikin garin nan saboda irin ƙalubalen da muke fuskanta. Saboda wannan ba shine na farko ba, ba shine na biyu, kuma har yanzu gwamnati ta ki ɗaukan mataki akan wannan abun da yake faruwa wurin kawo jami'an tsaro ko wani abu wanda zai sa mu riƙa samun relief, mu riƙa baccin da ya kamata. Ba ma baccin da ya kamata a gidajenmu a yanzu. Gaskiya akwai wannan problem ɗin, mutane suna barin garin nan. Kuma duk gari da ya kamata a ce ya ci gaba, gari bai samun ci gaba sai da zaman lafiya. Maimakon waɗansu shigo, to fita ake ƙare a garin nan. To muna roƙon gwamnati da ta sa ido. Ba mu ce ba ta ƙoƙari ba, tana iya bakin abin da za ta iya, amma da Allah ta ƙara dagewa da sa ƙaimi. Muna buƙatar security a cikin unguwan nan. Muna buƙatar security a cikin unguwan nan. Garin KKB, KKA, gaskiya muna da matsalan tsaro. Muna buƙatan abu nan. Akwai 'yan JTF, akwai 'yan vigilante, ba kayan aiki, za su fita su maka mene? Gwamnati kuma bata ba su ƙwarin gwiwan da ya kamata su yi aikin da ya kamata ba. To da Allah muna neman ɗaukin gwamnati ta taimake mu, ta taimaki al'umma, kuma tana neman ƙuri'a, tana neman ƙuri'a a wajenmu. Tana zuwa yaƙin neman kamfen, yaƙin neman zaɓe da waɗansu abubuwa.
To gaskiya mu ma ya kamata a tuna da mu, a kawo mana security a wannan yankin.
Sunana Suleimanu na Gwaggo Muhammad.
Shin baba, me za ka iya cewa game da wannan abu da ya faru jiya da daddare a Keke?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faru jiya, gaskiya magana ba mu ji daɗin abin da ya faru ba.
Abin da za ka iya tunawa kenan?
Ah,
Abin da ka iya tunawa akan abubuwan da suka
Eh, abin da zan iya tunawa shine ni jiyan nan ina gida zaune, bayan ma na gama cin abinci kenan. Kuma dama ni a jiyan hadarin nan da ya taso ina nan wajen wani amini na wannan gurin, muna zaune ma muna fira da shi. So da na ga taso wannan hadarin sai na kangaro ƙasa, na ce to ni zan tafi gida. Kafin ma in isa ma gidan ruwa ya sako. So na je an kawo min abinci na gama ci kenan, kawai sai ga wani yaro da gudu cewa 'yan sanda, 'yan sanda suna harbe. Na ce a'a, ɗan sanda zai fito nan, zai shigo nan garin yana harbe harbe? A ba haka bane. To sai ga wani mai hankali ya zo ya ce min ai babu, masu satan mutane ga sunan sun shigo, suna gidan Mansur. Sai na ce to, sai na shiga na ɗauko takalma na da sandata, na leƙo, ba na ga ban ga kowa ba, sai na koma gida, sai na ƙara shiryewa, sai na fito. Lokacin da zan fito kawai na tadda yara sun fi 100 ma ni ƙofar gidana. Ina za ka? Na ce zan je wajen Zambur, amini na da na bar shi ana, saboda harbe harben da nake ji na ji kaman a gidan shi ake yi. Kuma sai aka ce min ya ma zo gidana yana nema na. To wannan abin yasa na ce to ni bari in tashi in tafi gidan nashi ana wannan harbe harbe din, saboda in ga wani hali yake ciki, saboda ya zo guri na an yi ya tsaya, kuma shi bai tsaya ba in fito. To wannan abin shi ya firgita ni, shine nake so in je gurin shi. Sai kuma su yara sai suka hana ni, suka tattare, suka tattare. Na ce ai ba wannan abun ba abu bane wanda za a zo wai a ji harbi a dinga gudu. Na ce wannan ba daidai bane, ya kamata idan an ji wannan kowa ya fito ne, mai dutse ne, mai danko, tun da ba mu da wani makami wanda muke mallake da shi, mai dutse ne, mai gora, mu fito a tunkari mutanen nan. Wanda kwanan shi kare shi zai mutu, wanda ko kwanan shi bai kare ba ba zai mutu ba.
Shin shi aminin naka sun shiga cikin gidan nashi?
Sun shiga gidan shi a yadda ƙyar ya sha.
Kenan ya kuɓuta daga
Ya kuɓuta, Allah ya taimake shi. To ya ga haka nan, kannukan shi suka dinga haushi, suka dinga haushi, suka dinga haushi. Bai riga ya kulle gidan shi ba, yana leƙawa ya gansu, sai wani babban kare nashi ya hare su, suka yi makaran harbi biyu, Allah ya sa ba su same shi ba. To daga nan shi da ya ga haka bai ma nufi ƙofar, sai ya zo ya hau katanga. Ya hau katanga ya leƙa, sai ya gansu a nan gurin, sai ya koma kan katanga kawai ya kwance shi.
To me gaskiyan adadin yawan mutanen da ake cewa an tafi da su, wanda ake wasu na cewa 30, wasu na cewa 25?
Eh to ni dai abin da na sani, a wani gida can na je gidan, yawwa, mutum 33 maza da mata.
Aka tafi da su.
Aka tafi da su.
Mutane nawa ne suka kuɓuta daga hannunsu?
Eh, akwai wani ana ce da shi Inuwa. Akwai wata mata can da suka tafi ita mai ciki, sun batta ta dawo, an je aka ɗauko ta. Akwai wani mai mashin da suka kwantar shi da shi a nan gurin, shi ma ya kuɓuta, duka a hannunsu.
To wannan yanki naku ya yi ƙaurin suna wajen fuskantar waɗannan matsaloli na ta'addanci. Shin babu wani mataki ko kuma yin yunƙuri da kuka yi taɓa yi na kai ma gwamnati kukanku domin ta san halin da kuke ciki?
Eh, ni na yi iya bakin ƙoƙarinmu, wato a kawo mana baturen 'yan sanda a wannan gari, shine ma'ana DPO. Saboda wannan gari ina ganin girman shi ya kai wanda za a aje mana tashar 'yan sanda a nan gurin, saboda su ɗan taimake mu da kare lafiyarmu da kuma dukiyoyinmu. Kuma tun da zamani ya zo, abin nan ba zama ake zaman abin ya duk inda ya ci gaba za a zo da kuma wasu fitinoni. Har wannan irin tashar ta soja da ake abin nan duk mun roƙa a kawo mana, amma Allah ta da ikon shi dai har yanzu dai ba mu dai haƙan mu dai bata ciwo ruwa ba. Saboda haka ma zan yi amfani da wannan damar yanzu domin in gode wa shi baturen 'yan sanda na nan gada. Mutumin nan ya yi mana ƙoƙari a jiyan nan, ma'aikatan shi sun shigo nan har da safen nan muna tare da su. Miƙa godiya ta musamman ga shi shugaban sojoji na nan gada ɗin nan, mutumin nan nan garin ya kwana, kuma an yi tafiya da shi an bi mutanen nan ya fi kilomita 15.
Tunda da shi ne ya fara isowa kamar yadda 'yan doka suka iso nan, mutanen nan ba za su shiga da wani abu na a bayan da na fahimce shi, a kuma yadda ake bani bayani, wallahi ba za su yi nisa ba, saboda ko da suka tafi ɗin nan, kamar yadda na gaya muku, an yi tafiya da shi ya fi kilomita 15 ana bin mutanen nan.
Amma wasu na mamaki, a matsayin ku na mazauna wannan yanki waɗanda kuma kuka jima, kuka ga jiya kuka ga yau, ana ganin cewa ya kamata a ce kun san duk wasu hanyoyi da ya kamata a ce waɗannan mutanen suna bi, domin duk lokacin da za a zo a tare su ana ganin ba su yi nisan da ya kamata a ce sun ɓace ba, amma kuma abin mamaki sai ka ga an gama duk neman da za a yi an rasa inda suke.
To, akwai wani lokaci da aka yi wannan abun a nan kamar bara ne. Hanya ɗaya ne wannan kwararren rafin. Wani a rafi na arewa tsakaninmu da Igabi da Cikun. To yanzu haka ma jiyan ma ta nan suka bi. Kuma su kan sojojin ta nan suka bi. Amma Allah da ikon shi ba su samu mutanen nan ba. Saboda kasancewar Allah ya sa ba su zo da wuri ba.
To an jima ana zargin cewa kuna tare da masu ba waɗannan 'yan ta'adda bayanai game da wato mu'amalar ku da kuma ƙarfin ajihu na al'ummar wannan yanki, wanda hakan yake sa ake gayyato su, ma'ana informant a turance. Ban san me zaka ce akan haka ba.
To, kullum shi ya sanya in ana labarin informer, shi yasa nikan cewa ba a zagi ba a tsinuwa, ko ba haka ba ne? Saboda mutanen nan a tunanina da su ake karin safe, da su ake cin abincin rana, kuma da su ake cin abincin dare. Kuma da ganin ma irin wannan ma abin da ya faru jiya, kai ka tabbatar cewar akwai masanin garin nan, saboda kusan direction ake badawa. Saboda akwai wanda ya gaya mun shi yana nan laɓe yana jin su, mutumin ma da ke ba su direction wannan ya sa menene takunkumi ya rufe fuskan shaka. Kuma idan ya zo ma gida kamar irin waɗannan gida, an ce da ya zo gurin ya
Baya magana.
Yawa, dai kaga yana nuna.
Wanda hakan ke nuna cewa babu mamaki idan sani ne.
Madalla, ka gani ko? Kaga ina ganin wannan, kaga idan sani ne saboda baya son a gan shi.
Shi yasa bai yi magana ba.
To shi suna nuna direction gidajen nan, ai duk sun yi nuna su. Kaga ni a tunanina mutumin nan ta iya muna nan tare da shi, ya riga ya san sirrin mu, ko ba haka ba ne?
Ya san halin da unguwar ke ciki kenan.
Da kuma yawa kuma da Yawa ya mana, kuma ya san duk inda za a shigo a kuma fita na wannan unguwa. Daman ai an ce sai da ɗan gari kan ci gari. Saboda haka kuma ni zan yi amfani da wannan daman tsakanina da Allah da Annabi, ina kira ga 'yan garin nan, lillahi wa rasulihi. Gwamnati tana yi mana ƙoƙari, gwamnati tana yi mana ƙoƙari, amma fa gaskiyar magana, in dai har za mu sa tsoro a gabanmu ko kuma a cikin zuciyarmu, to fa za mu yi abin da ya dace ba. Mutuwa dai guda ɗaya ce, kuma sai wanda kwanan shi ya ƙare sannan zai mutu. Bai kamata a ce wai da jin harbi ba kowa ya shiga gidan shi ya je ya rufe. Mutanen nan ƙarfinsu gabansu sai dai Allah, ko ba haka ba ne? Amma idan suka zo, ya kamata mu kai mazan mu ma da matan mu, ya kamata mu fito mu kununu mu zo mu tsare. Bai kamata kowa ya shiga gidan shi ya je ya rufe ba. Wannan abun shi yasa irin wannan abun ya faru, ni sai in kama kuka kawai.
Kenan ya kamata mutanen anguwa kenan kowa ya cire tsoro kenan.
Yawwa, da cire tsoro don mu zo mu tsare garinmu, malam, mu tsare garinmu, don mu tsare rayukanmu da dukiyoyinmu. Ta iya idan muna yin irin wannan din za mu samu sauƙin abubuwa. Kuma gashi duk lokacin da muka kira yan dokan nan na gada da su da sojojin nan za su shigo. Yanzu ko jiya din da suka zo, ai an tare da menene bangan mu da sauran mutanen mu aka bi mutanen nan.
To hakan za mu ce wani mataki ne na taimaka mu jami'an tsaro domin yayyafa muku ruwa. Ya zamanto inda ya za ku iya kundin balan da za ku fuskanta ku turje, to zai iya zama kun magance wasu ko kuma ce kaso mafi tsoka na wannan matsaloli, sannan kuma ku samu taimakon jami'an tsaro da hakan zai sa abin ya zama tarihi.
Insha Allahu, in muna ɗauka wannan, kaga su kansu lokacin da suka zo a gan mu, su gan mu tsaye, kuma jami'an tsaro su zo su gan mu tsaye, kaga za mu samu sauƙi. Amma kowa ya shiga gidan nan nashi ya kulle, tsakanina da Allah wannan ba daidai ba ne. Mutuwa guda ɗaya ce, wallahi sai wanda kwanan shi ya kare zai mutu. Lokacin da muke matasa, billahi ladi duk bala'in da ya zo unguwar nan sai mun fitar da shi, wallahi tallahi kenan. Amma yanzu mun haihu matsorata, kawai da ka ji harbi sai ka koma ka je ka shige ɗakin matarka. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Abun nan shi ke sanya ni kuka. Ko jiya kawai kuka na kama yi. Yau na san lokacin da nake matashi, ko ba haka ba ne? Ban duk abin da ya zo nan unguwan, wallahi wallahi in dai na rashin kwanci, iyayenmu na kwanci, amma billahi ladi sai mun fitar da shi.
Amma wai yanzu wai Allah da ikon shi, wai mu ne yaran mu wai za su ji harbi wai su gudu, saboda mun haifi matsorata.
A gurguje, ga wani gida nan a bayan ka wanda aka bayyana cewa nan ma an kwasa mutane da yawa. Ban sani ba ko a matsayinka na shugaba ka yi bincike ka tabbatar da haka.
Eh, shi wannan bawan Allah, ina jinin kamar labarin da nake samu, an ce an kwashi mu dam da shi da iyalin shi gaba ɗaya an kwashe. An ce wajen mutum takwas ne aka ɗiba a gidan, har da ma matar shi wata amarya mai ciki, wanda lokacin da aka fito da shi akwai wanda ke bani labari yana ce da ya fake, ya fake. To da suka shiga suka yaga sun tattara iyalin shi ne sai fito, sai ya ce, "To ku yi haƙuri, tunda ni Allah ya taimake ni gani ko, to don Allah ku yi haƙuri ku ban mun iyalin nan nawa, ni ku tafi da ni. Don Allah, don Annabi, ku ƙyale mun su, ni ku tafi da ni." Sai suka ce to su za su yi hakan, amma sai dai in sun je inda za su sanya su a mota sannan za su sallama waɗannan matan nashi. Abin da ba mu gani ba kenan har yanzu, matan nashi har yanzu ba su dawo.
Wato hakan na nuna cewa da mota suka zo kenan.
To ina ga suna da wata mota. To an yawa tun da kaji suna ba suna cewa suna da abun nan, sai an je inda za a sa mota, ta iya sun zo da mota, saboda su da kansu suka ce ba za su bar shi a nan ba, in dai sun je inda za su sanya su mota to za su bar matan su dawo. To har yanzu dai ba mu gan su ba, lillahi wa rasuli.
Amira Idris, wadda ake ma kira da Mama Abasiya.
Shin wannan abun da ya faru jiya a Keke, ke ma ya shafe ki ne?
Gaskiya to ya shafe ni, saboda makocina ne, ga gidana nan kusa da shi. So a lokacin da ya faru wannan abu, ni dai ina cikin gida ina guga. Sai na ji hayaniya ta yi yawa. Sai na ji kuma garin tsut, ba wani alaman mutanen cikin garin kwata-kwata, sun yi tsut. Kawai sai na zo sai na ce, "Ah, me ake yi?" Sai na ɗan tsaya bayan cikin marfin ƙofa. Sai na ga ɗaya a ƙofar gidana, ɗaya kusa da gidana kuma su informer daga ciki. A sai daga can sai babban su, ogan su, na je yana cewa, "Kuna ina? Ku zo mana." Sai suka baro gurin haka. Sai na ɗan leko ta kafar ƙofa, sai na ga sun yi haka sun tafi ƙofar gidan makocin na sun tsaya. Ina towowa na toca nake ko faɗa ake, ban san abin da ya faru ba. Na zo daidai kusa da na baro ƙofar gidana, kawai sai ɗaya haska da cocila. Yana haska da cocila haka, sai na abun nan sai ya biyo ni, sai na faɗi a daidai ƙofar gidana. Sai na tashi ne maza na shiga na rufe ƙofa. Sai suka zo can gaban gidana suna haske haske, suka duba ba su ganni ba. So sai na ga cewar a'a, shi an kamo shi, gashi an kamo shi kuma cikin gidan sun taso matarsa gaba. Sai na gane ai wa'annan mutanen ba mutane ne na ƙwarai ba, mutane ne wa'anda suke miyagun mutane. Gaba ɗaya na ji garin yayi tsut. Suka gama kai da kawo, wasu suna Safa da Marwa, suna ta Safa da Marwa, ni dai ban ga kowa ba. Sai su kaɗai suke cin karensu ba babbaka. Sai na yi mamaki, a to ya aka yi wannan abu haka ya faru haka? Sai na ga ban gane ba. Na zauna kawai dai ina dai ta salatin Annabi 10.
Shin ke ba su shiga cikin gidanki ba kenan?
Eh, ni ba su shiga cikin gidana ba gaskiya. Ba su shiga ba. Allah Ubangiji ya kare ya tsare kuma.
Amma banda wannan makwabcin naki wanda kika ce an ɗauka, ko su wanda zaki iya tunawa waɗanda aka ɗauka?
Eh, akwai wanda suke suna nan gabas. Ɗaya dai na san sunanta, sai ɗaya waccan mai ciki. Aƙalla dai a ƙasar sun ɗauki wajen mutum nawa a nan dai gabas haka, nan gabas. To ni ban ɓulla gurin ba gaskiya, saboda muna nan bakin ƙofar gida.
To duk wannan aika-aikar da aka yi a baya bayan nan, wannan shine karo na farko da aka fara yi a wannan ɓangare, ko daman kun taɓa fuskanta irin shi?
Gaskiya mun fuskanta sosai kuwa, mun fuskanci matsala iyayen da ya kamata. Dan tsakani da Allah, mu wannan abun gaskiya ya dame mu, ya buwaye mu. Ko ba haka ba? Dan saboda a garin nan ya kamata a ce gaba ɗaya jami'an tsaro a lokacin su auko mana gaba ɗaya a lokacin da suke wannan. To rashin wannan hanyar ita ta ja mana wannan bala'in. Da akwai hanya yasa da za su to waɗanda suka so su tallafa mana, da an same su, da an cin musu. To rashin daɗin hanyar, ba daɗi hanya kuma ga ta lalatatta, ta ina za a gansu? Ko an bi su ba za a gansu ba, sun riga sun tsira. Ko ba haka ba? Duk wani taimakon agaji da za a yi tsakani da Allah a lokacin da ya kamata a yin, sun riga sun fita, ba a same su ba. Sai daga baya aka kawo taimakon gaggawa, Allah ya sa gaba ɗaya ba a ga kowa ba, sun fita, sun riga sun fita.
To ke ma kina cikin waɗanda suke ganin cewa yin wannan hanyar a matsayin mafita?
Eh, tsakani da Allah idan an yi, insha Allahu, da Allah ya sa hanya tana da kyau, sai an cimma wa'annan mutane. Ba za su bar garin nan ba wallahi, sai an cin musu wallahi. To rashin wannan hanya ya ja mana wannan bala'in.
Amma lallai da an yi wannan hanya, insha Allahu duk wanda ya taho in dai mugu ne, to za a kama shi.
To wane kira kike ga shi ga masu alhakin yin hakan wajen ganin sun gaggauta yi?
Tsakani da Allah ina neman taimako a gare su, su tsaya su duba su gani abin da ya cancanta ya kamata su yi mana. Da da hanyar da da haka bata faru ba. Saboda haka muna kai koke gare su, su fa duba su gani dan adam da ke cikin garin nan fa babban gari ne, ba fa ƙaramin gari ba. Ba zai yiwu a riƙa mana ta'ada irin ta ƙaramin gari ba. A yanda bil'adama suke a cikin garin nan, jama'a ga su nan, wallahi a yanda aka zaɓi wannan gwamna, mu kanmu bai kamata ya mana haka ba. Ya kamata ya mana taimakon gaggawa, ya mana hanya. Saboda a nan wani ya rasa rayukansa, wani ya rasa ɗansa, wani ya rasa ubansa, wani ya rasa matarsa a burbubin bin zaɓensa. Amma a ce bai haska mana ba, bai waige mu da idon rahama ba. To tsakani da Allah muna kai kokenmu ya duba mana a wannan babban gari da muke ciki. Tsakani da Allah ba ƙaramin gari ba ne. Da Allah ya sa a ce wani abun da aka yi mana wanda zai ce shi kansa ya yi mana ne, sai mu ce eh ya yi mana. Amma abun da ba a yi ba, ai ba za mu ce ya yi mana ba. To muna taimako, muna neman taimako tsakani da Allah.
An ce babban gari, ya kamata ki kira sunan garin saboda saƙon ya
KKB, KKB kuma babban gari ne. Duk ba wanda bai san KKB ba. Kuma duk wanda ya duba ya gani garin nan abin sha'awa ne. Kowa rububin zuwa garin nan yake yi. Gari ne mai martaba. Kowa yana farin cikin zuwa garin nan. Wanda bai zo ba ma yana cewa Allah ya kawo ni wannan garin. To kuma gashi jama'a kowa ya zo ya gani. A yanzu haka waɗanda ba su zo ba suna fatan su zo cikin KKB kenan.
Amma kuma an ce mutane sun fara wato fargaba, inda wasu sun fara yanke shawarar ficewa daga garin, musamman ma wannan abu da ya faru a baya bayan.
Eh to ai abin da ya sa dole ne wannan firgici da kowa ya gani, don wannan karan da suka zo, sun zo ne da yawa, ba su taɓa zuwa irin wannan karan haka da yawa ba. Sun zo da yawa, kuma dole kowanne firgici da ya same shi, da ya kama shi ya gani da idonsa, ka gane, dole ne kowa ya ce ba zai iya zama garin nan ba. Saboda wannan abin da ya faru, gaskiya wannan zuwan da suka yi tsakani da Allah sun zo ne zuwan, wallahi ba su taɓa zuwa kamar irin haka ba. Sun zo mana da yawa. Sun zo sosai.
To za ki iya tuna yawan su?
A'a, tsakani da Allah ni dai ko da na gansu a nan, kaga ƙawanya suka yi, wasu a baya, wasu a tsakiya, wasu shi kuma a ƙofar gidansa suna da yawa, inda aka ɗauke mutanen maƙocina suna da yawa gaskiya. Don wannan ba za ka iya ƙirga su ba, suna da yawa.
Eh, sunana Ahmad Lawali.
To an bayyana mana cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka kuɓuta, shin ya gaskiyar lamarin yake?
Wannan batun gaskiya ne. Don lokacin nan ina ganin ƙarfe 8:40 da kusan 5 ne ko 3. Lokacin na rufe shagona wanda ke nan. Bayan na rufe shagona, na bi hanya daidai wannan gidan kaji gashi nan. Ga wani kwango nan za ku gani a gefe. To lokacin akwai mutum huɗu ta jikin katangar gidan kaji, akwai mutum uku daidai wannan kwangon. To gaskiya tunanina bai dawo cewa ba ai 'yan ta'adda ne. Na bi ta wajen na wuce, amma kuma ba abin da ya faru da ni. Sai bayan na wuce na yi nisa, kawai sai na ji halbe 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 na tashi. Bayan haka nan kuma daga ciki kuma na yi nisa kuma sai ni ga daidai wannan Yamalos sun gitta motar su fara Honda. Fara ce Honda tare da mutane biyu sun fito a cikin motar, waɗanda kuma tarenta suke. Eh, a moto suke.
Su 'yan ta'adda?
A moto suke, gaskiya a moto suke. Bayan nan su sun yo daidai gidan kajin, su kuma mota an aje ta daga can nesa. Ko da wani abun ya faru za a dinga kai mutane ta can. To ga lokacin abun bai riga ya faru ba, ba su riga suka shiga wannan gidan ba. To lokacin gaskiya da dai a ce sun fara wanda suka yo ma attack, gaskiya ina ganin ni ma da ban sha ba gaskiya. Amma a tunanin ba su fara ba shi yasa Allah ya taimake ni dai kuma ni ma ni sha gaskiya.
Sunana Ramatu Mustapha.
Shin ke ma kina ɗaya daga cikin waɗanda abin nan ya shafa?
Kwarai, ina ɗaya daga ciki. An ɗauki ƙannena ƙwaya biyu mata, ɗaya 'yar shekara 22, ɗaya 'yar shekara 18.
Kenan su 'yan bindigan sun shigo cikin gidanku kenan?
Ba su shigo cikin gidanmu ba, amma sun kewaye gidanmu suna ƙoƙarin shigowa. A yayin da su kuma ƙannen nawa an aike su anso cajin waya a can dandali. Sun wuto daidai tsauni suka haɗu da su. Wasu ba waɗanda suka tsare gidanmu ba. Suka kira su, suka ƙi tsayawa, suka ruga da gudu. Sun gudo sun zo nan ne. Nan kuma sun riski waɗanda suka zagaye gidanmu suna ƙoƙarin su shiga.
Sun yi iya ƙoƙarinsu, sun buga wa matan can, ita matan can ta ƙi buɗe gidan. Saboda lokacin da suka zo suka zagaye gidanmu sun taɓa nata gidan ita ma. Sai ta rikice ta ruɗe, a yayin da ƙannen nawa suka zo suka buga mata, ta ɗauka su ne suka ƙara bugawa. Suna zagaye da gidan nan. Domin ɗayan ta zo har daidai gate ɗin nan tana bugawa da ƙarfi, suka zo suka bincike ta, suka tafi da ita.
Amma har zuwa yanzu ba ku samu wani kira daga gunsu ba?
Ba mu sami kira daga gare su ba, sai dai mu mun ci gaba da kiran namban wayan da suka anso. Da ta ɗauki kiran da safe, tun dare muke kira har wayewan gari. Lokacin da suka ɗauki kiran, he suka bata, suka sa mata bindiga. Suka ce ta faɗa mana, ta ja mana kunne mu daina kiransu, mun dame su. Sun yi magana da yayata ne, ta ce, "Anti Fati, ku daina kira don girman Allah, ku daina kira, ku daina kira, sun ce in kuna yawan kira za su kashe mu su huta." Tun da tun dare ake kiran mu har zuwa yau, ba mu kaɗai ba ne yaran da aka ɗauka.
Tun wani irin kira za ki yi ga gwamnati?
Ban da wani kira da zan yi a gwamnati. Amma fata na su kawo mana ɗauki domin su ne alhakin hakan yake kansu. Sabida abin ya ta'azzara, ƙarfe 8 suka shigo. Idan har ƙarfe 8 za a ce mutum za a kama shi, to ya zama ba tsaro, da a ce tsakan dare ne sai a ce tsautsayi. Amma a bi ka har gidanka a titi ƙarfe 8, wasu mazajen ba su dawo ba. Wasu gidajen ba a yi cefanen abincin da za a ci ba, domin sai an fita an nema ake ci. Ina kira a gare su, su jibanci lamarin nan domin abin gaba-gaba yake ci. Sun shigo ƙarfe 8, wataran ƙarfe 6 za su shigo, wataran kuma da rana, ido na ganin ido.
Na fata in masu shiryuwa ne, Ubangijinmu Allahu Allah ya shirya su. Ni abin da nake roƙo wurin Allah, Allah ya sa yarana suna da kyakkyawan lafiya.
Mama, ba mun fara Mama, za mu so mu ji sunanki.
Su nake buƙata. Sunana Binta Ibrahim.
Shin ke ma kina daga cikin waɗanda aka tafi da wani nasu?
Yarana ne aka ɗauka.
Su nawa?
Yusra da Fauziya.
To mama, me za ki iya cewa dangane da wannan lamarin?
Ina nan ina cewa Ubangijinmu Allahu, su da suka ɗauke su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Idan kuma masu abu ne, shi Allah ya san halin da nake ciki. Jarabta ce ya ɗora mani. Duka sati na 3 a unguwar nan. Kuma gidan nan da na same shi ba wai kuɗi na ba ne, ba ƙarfi na ba ne. Allah ne ya bani ta sanadiyar hatsari ne da na yi, kun ga ƙafata. Shi ne aka ce za a kai ni asibitin Kano, na ce ba na so, a sai man masu wurin zama. Ba wai kuɗi na ba ne, ba na 'ya'yana ba ne. To shi ne ake ganin kamar ni dukiya gare ni, abinci da ƙyar nake ci, da ƙyar nake sha. Ba ni da wani abin ina addu'a Allah ya sa a maido man 'ya'ya lafiya, da kyakkyawan lafiya nake buƙata.
Mama, wani irin kira zaki da gwamnati domin
Gwamnati ina roƙo ta taimaka ta tausaya mani, marayu ne ma. Ba wai uba gare su ba, ba su da uba, marayu ne aka ɗauka. Ba gaba ba baya, dan ɗayan ma ba ta da uwa, tun tana shan nono uwarta ta mutu ta banni da ita. Ƙanuwan mijina ce. Ta maƙale ta ce wurina take son zama, da zan kwaso 'ya'yana ta biyo ni. Kuma ba ta da lahiya. Wallahi siraci nake mata, ga maganin siracin can na kwashe na zidda. Da daddare da na dafa mata, ina jiran ƙarfe 8 ta dawo. Ƙarfe 8 kamar abin tsiya. A ce cikin unguwa ba wani kyauta, ba wani tsaro. Ai bai dace ga gwamnati ba. Ya kamata ta tausaya ma marayu. A marayu, marayu ne nake tare da su, ba wai wani arziki na gare ni ba, hatsari ne na ya kawo ni a wannan matsayin ina samu gida.
Sunana Mubarak Salisu Aliyu.
Shin me za ka iya tunawa game da abin da ya faru jiya a Keke?
Gaskiya jiya misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 ina hanya zan dawo gida, sai na fara jin harbi dai a kusa da ni inda nake haka a hanyar zuwa na gida. To bayan na gudu daga wajen, na ɗan je na ɓoye a wani waje, sai na yi waya gida. Ina tambayan me yake faruwa, sai ake gaya mun ma an shiga gidanmu an tafi da ƙannena guda biyu da kuma mamana.
To bayan nan kawai sai na yanke shawaran kuma ya za ne kawai zan zo gida in ga halin da ake ciki. Ina zuwa kuma na tabbatar da abin da ke faruwa. An tafi da mamana da ƙannena guda biyu kuma a wannan lokaci.
Zuwa yanzu baka samu wani kira daga wajensu ba?
Gaskiya ban samu kira ba, sai dai misalin kamar ƙarfe 12 na dare zuwa 12:30 sai ga kiran wayan ƙanina da aka tafi da shi. Ajin ya samu ya ɗan yi escape daga hannunsu, yana cikin wani daji, ya kira ni akan in je in ɗauke shi a inda yake. To na je na ɗauko shi kuma na je same shi a wani yanayin da dai ya yi datti haka, ya sha wahala, amma dai yana cikin ƙoshin lafiya gaskiya.
Sunana Abdulrahman Yusuf.
To shin kana cikin waɗanda abin ya shafa?
Tare kuma an ɗauki iyalina duka mutum bakwai a cikin gidan, saboda ni bana nan ma, na je aiki na dawo. Ina Badarawa ake gaya min abin da ke faruwa. To kafin nan da na sa a zo a duba gidan, don saboda an ce a gidan maƙocina an ɗauki mutum biyu. Sai na ce to a zo a leƙa gidana a gani, ko da aka zo aka samu ƙofan a buɗe, babu kowa a cikin gida. To shi yasa ni ma na taso daga inda nake maza maza sai na yi ƙoƙari na dawo gidan.
To kuma kawo yanzu babu wani amo ba labari?
Babu wani labari, sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya bayyana su ya kuma dawo da su cikin ƙoshin lafiya. Su kuma wanda suke wannan abu, Ubangiji Allah ya shiryar da su.
Akwai wani yunƙuri da kuka yi na tuntuɓar su a 'yan iyalinka ɗin?
A to ai
Akwai na'urar waya a hannunsu ko wani?
Babu ai, tun jiya gabaki ɗaya wayoyin ba sa shiga. Tun a jiya.
Wannan shine karo na farko da ka fara ganin irin wannan jarabta ko?
To ai ta ratsa da ni dama shekara 2 kenan a yau da ake ciki. Saboda lokacin na je aiki na dawowa ya ratsa da ni daidai wajen shigowa hanya ta shigowa gida. Daga 12 ga watan 7 har zuwa 29 ga watan 7 muna hannunsu. Shekara 2 kenan da suka wuce kamar yanzu haka muna hannunsu. To shi ƙaddara dama in ya riga ya tashi zuwa, duk abin da Allah ya riga ya ƙaddara da inda za ka zauna da inda za ka je ka yi rayuwa, ko mun daren daɗewa sai ka je. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawan cikin imani, ya kuma tsare ya kare.
Masha Allah, akwai wani saƙo da kake da shi ga mahukunta wajen ganin sun kawo muku ɗauki, duba da cewa wannan yanki naku yana ɗaya daga cikin yankunan da suka gawurta wajen fuskantar wannan matsala ta rashin tsaro?
Eh to wannan yanki abu ne guda ɗaya ai ga baki ɗaya, ga duk mutumin da bai san wannan abu ba ne shine zaka ji shi yana faɗan wasu maganganu. Ba abin da zaka faɗa a nan wurin in ban da abin da ya wuce addu'a. Duk wani zagi da tsinuwa ba shi ba ne mafita. Saboda haka su kansu jami'an tsaron su kansu yanzu a wannan lamarin da ake ciki, ni da na je na zauna da su a cikin dajin nan, ni kaina akwai darasussuka da na riga na ɗauka da dama. To saboda haka duk inda kake sai dai ka roƙi Ubangiji ya tsare ka, amma ba dai gwamnati ba ko kuma hukuma ba. Saboda abin ya riga ya wuce duk yadda ake tsammani. Saboda haka komai lokaci ne, Allah zai kawo ƙarshen lamarin insha Allahu.
Amina.
Shin za ki iya tuna abin da ya faru jiya?
Muna zaune ne sai aka zo aka buga gate, sai mamanmu ta fita ta ce waye ne, sai aka ce baban Salma ne. Shine aka ce yayana ya je ya buɗe, yana buɗewa 'yan kidnappers suka ɗauke shi suka tsaya da shi a waje, sai suka shiga suka kwaso mu. Shine suka ce mu zo mu sa takalmi, shine muka sa. Shine aka ce bari mu je mu ɗauko hijabi, shine muka je muka sa. Suka shine wani da muka fito waje, shine wani ya ce wai mu koma gida mu mun yi ƙanana, shine sai suka tafi da su mamanmu.
Munawwara.
To Munawwara, za ki iya tuna abin da ya faru da ke jiya da daddare?
Eh.
To faɗa mana me ya faru jiya da daddare.
Muna zaune mun gama cin abinci, sai suka wancan mutumin ya zo ya ƙwanƙwasa gida. Aka ce waye, ya ce baban Salma ne. Aka buɗe kawai sai suka shigo. Mu kuma muka shiga ɗaki muka ɓoye, suka ce idan ba mu fito ba za su kashe mu. Shine muka fito dukan mu, suka ce mu zube mu ɗaga hannun mu sama. Muka fito, shine suka ce mu fito waje. Da muka fito sai wani ya ce mu mu koma, ba za mu iya ba. Aka tafi da wata yarinya, ita ma aka ga tana wansan, shine aka ce ta dawo.
Da wa da wa aka tafi da shi kenan?
Duka 'yan gidan mu aka tafi da shi.
Ikram.
To Ikram, za ki iya tuna me ya faru jiya da daddare? Eh?
Suwa suka zo suka ce ku fito ku za ku tafi, za su tafi da ku?
'Yan kidnapping.
'Yan kidnapping?
Suka ce ku fito?
Eh, wai in ba mu fito da babanmu wai sai sun kashe mu.
Shi ne suka tafi da wa da wa?
Da mamanmu da sai Ansa, sai Koko Amina, sai Yaya Usman, sai kawu Sidi, sai Jamilu.
To ke ba su tafi da ke ba kenan suka ce ki koma?
Eh.
To masu kallon mu, kun dai ji bayani daga bakin al'umman KKB inda suka fuskanci mummunan tashin hankali a jiya da daddare. Yayin da suka mana bayani dangane da wannan tashin hankali da suka fuskanta, inda suka koka dangane da 'yan uwansu da 'ya'yansu gami da iyayensu da aka tafi da su. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin, ya kuma sa gwamnati ta ji koken waɗannan al'umma ta kawo musu agaji cikin gaggawa. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kafatanin abokan aiki na da suka sada ni da ku a cikin wannan shirin. Ni Fatima Shehu Katan da na gabatar muku da wannan rahoto na musamman, nake cewa mun huta lafiya.